Mun ga jiya an yi taro da naɗi na Labaran Ɗan Gwamba. Mun ga mamma masoya ta ko'ina sun shigo Maraban Nyanya, suka taya Labaran Ɗan Gwamba murnan wannan bikin naɗin sarautar da aka mai. Me za ka cewa masoya kallon damben gargajiya?
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ina musu godiya kuma da baƙinmu da suka zo, ina musu fata alheri. Wanda suka tashi kan hanya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Shi yasa na fito yau Monday, na ce bari in yi godiya da kuma ɗan jawabi da zan yi na yanayin rayuwa.
Ciyaman Ɓamɓarewa, jiya masoya sun yi tunanin za a yi dambe tsakanin Ramadan da Dogo Mai Takwasara. To kuma abin bai kasance ba, me dalili ne?
Abin da yake faruwa shine Ramadan damben shi ya kai ya yi dambe da Dogo Mai Takwasara, amma ba yanzu ba tukuna. Saboda shi Hausawa suka ce gaggawa aikin shaiɗan ne. So Ramadan zai yi dambe da Dogo Mai Takwasara, amma iyayen gidan shi sun kira shi sun gaya mai cewa ba yanzu ba. Kuma da shike mutum ne wanda ke da biyayya wa iyayen gidan shi, ya saurara. Saboda haka lokaci na zuwa.
A jiya mun ga taron jama'a kashi-kashi. Har wani mai gidan dambe ya yi raddi wanda ni da kaina kai na saurare shi yau da safe. Ya yi ta cece kuce har ya ce wai kai ai baka ime tunda shi dambe yayi, kai kuma kiwon shanu kai.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan ƙara maimaita sunana, sunana Idris Umar Ɓanɓarewa. Abinda mutane ba su gane ba, harkan dambe ba harkan faɗa ba ne ba. Shi mai gidan dambe ko kuma ƙungiyar dambe, ka fito ka ce kai kayi dambe, kai kayi menene, kowa da hanyar cin abinci shi. Sannan iya adadin da Allah ya rubuta za ka yi a harkar rayuwa shi za ka yi. Da shan ruwanka da numfashinka da komai kidayayyu ne wurin Allah. Saboda haka abin kunya ne wannan maganganun da ke faɗa, har ya fito ya ce wai cewa wai ni kiwo nake yi kaza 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 kaza. Kiwo laifi ne? Ni ba Fulatani ne, na gaji kiwo.
Ciki da waje.
Ciki da waje. Kiwo ba laifi ba ne. Ma'aifina ya yi kiwo, ma'aifiyata ta yi kiwo, kuma dole ni ma in fito in yi kiwo. Saboda haka business ina ne. Akwai abin da ke faruwa tun zamanin su Junaidu, su a shiga ciyawa, ana dambe ai daidai, kuma ana yi a Maraba. Damben daidai bai hana damben Maraba. Amma duk lokacin da ya zama cewa kana da 'yan wasa masu kyau, dan kallon daidai dole ya zo gidanka. In kuma kana da 'yan wasa masu kyau a daidai, dan kallon Maraba zai je gidanka. Su fa 'yan kallo ba su da alkibla. Duk inda akwai 'yan wasa masu kyau nan suka yi. Sannan ni Ramadan ba ni na hana shi zuwa yayi wannan damben da yake magana ba. Ajo ne na Labaran, kuma ya ga mutuncin da ke tsakaninsu da Labaran, ya ce akan abun duniya ba zai bar
Ba zai sa zumunci ya lalace.
Ba zai sa zumunci shi ya lalace da Labaran ba, ya kama hanya ya zo. To idan kai ƙungiya kana jin haushin cewa Ramadan ya zo Maraba, to
Wancan sati ina ma Ramadan yake?
Wancan satin Ramadan yana daidai, yana gidanka misali. Sannan ina shi ɗan Liti wanda shi ya reni Ramadan ɗin ya girma, sanda ya sati 2 bai gidan shi, amma bai nuna ran shi ya ɓaci ba, kai kuma ka nuna ranka ya ɓaci. Wanda abin duniya duk abin da ka samu zai ƙare. Sannan mu ajo ne, abin da muka samu za mu ba mutum. Mu ajo mu ba wai ajo ne wanda za mu zo mu samu kuɗi mu yi ƙarya ma ɗan dambe, mu zo mu miƙa mai kuɗi a fili, daga baya kuma mu anshi kuɗin mu ce mun ara ba. Duk kuɗin da za mu ba ɗan dambe ba sai ma mun bayyana ba, saboda su kuɗi al'aura ne. Duk mutumin da kaga cewa yana fitowa da kuɗi a fili ya ce ma ɗan dambe ga kuɗin ajon ka kaza, wallahi ƙauyanci ne. Ƙauyanci ne. Mu wayayyu ne, mun san me muke, kuma muna da hankali, muna da basira. Sannan fariyan da kake yi, duk ran da Allah ya sa ina da 'yan dambe masu kyau, zan fi ka jama'a. Ran da kake da 'yan kallo masu kyau, na fi ka jama'a, saboda gidan dambe na ya raba naka biyu. Gidan dambe na ya raba naka biyu, mutane kaɗan za su shiga gidan ya cika, na kuma babban gidan dambe ne. Saboda haka ka riƙe iya jama'an da Allah ya baka. Sannan albarkacin wa'yansu mutane kake ci, kamar su Aminu Mai Anguwa da sauransu, albarkacin su kake ci. Amma in muka ce jayayya za mu yi da ni da kai, baka iyawa. A ce babu masu tallafa maka, wallahi baka iyawa. Ni kuma ka je ka tambaya ka ji harka na da ka gani, ni kaɗai ne kwallin kwal. Kuma a harkar rayuwa ba ni fariya ni yau in fito in ce na fi ƙarfin wani, saboda duk duniya Allah ya ce ba mai daraja kamar ɗan adam. Ban cewa na fi ƙarfin ka, kai ma kuma baka fitowa ka ce ka fi ƙarfi na, saboda bai wanda Allah ya bani daban, naka daban. Kuma sannan kana magana akan kiwo, ka ma bani kunya. Da ka faɗi wani abu ne daban wanda mutane za su yi dariya, amma maganar kiwo ai ba laifi ba ne. Duk wani ɗan adam yana kiwo. Idan baka yi kiwon shanu ba, za ka yi ta kaza. In baka yi ta kaza ba, za ka yi ta akuya. In baka yi ta akuya ba, za ka yi ta tinkiya.
Amma har yau har ka fito kana cewa ina kiwo. Wani abin kunya ma da za ka je ka yi ajo ma ɗan dambe, a ce ka miƙa kuɗin a fili jama'a sun gani, kuma ka zo ka ara ka kara cewa ai babu wannan kuɗin.
A ciyaman Ɓamɓarewa, na ji ka nace akan cewa amma ɗan dambe ajo an aro kuɗi. Akwai ɗan damben da ya tauka maka wannan ƙorafin ne, ko kuma ya ne, ko kuma ya aka kai ka sani?
Ga Kwaro.
Kwaro sarkin dambe.
Kwaro ya ce an mai ajo daidai, an ba shi kuɗi, an ce za a saya mai fili, babu kuɗin, babu filin. Ya fito BBC ya yi magana, ya fito ko ina ya yi magana. Lokacin da aka saki, za a saki bidiyon ma ni na hana, saboda ina ganin kamar irin kawaici da yake tsakaninmu da kowa, saboda ita ƙungiyar dambe, abin da mutane ba su gane ba, ƙungiyar dambe, dan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Ban taɓa kiran ɗan dambe in ce shi kaɗai ne nawa ba, ban taɓa fariya da ɗan dambe ba. Yau idan kana gadaran Bahagon 'Yan Sanda yana gidanka, wata rana ai Bahagon 'Yan Sanda kwanan nan ya bar nan wurin, daga nan yanzu ba gashi a jihar Kebbi ba, sai in ce don menene ya je gidan Faruku, ko kuma in ya tafi gidan Ɗan Liti sai in ce don me ya tafi gidan Ɗan Liti. Wannan ba hujja ba ne, kauyanci ne. Dan wasa da ka gani ka kyautata mai, in ka kyautata mai wata rana dole ya dawo inda kake. Sannan zan iya kiran Kwaro yanzu live ya yi jawabi akan maganan kuɗin shi na ajo, tunda ya yi wancan lokacin mun dakatar da shi, amma tunda yanzu kai ka taɓo ni ka zo kana cewa ni kiwo nake yi, ban iyawa da kai, ban abin nan. Duk abin da kake yi farfaganda ne don mutane su gani, ba ka yi don Allah.
Gaskiya ne.
Ba ka yi don Allah. Ka fito rayuwa ka yi abu don Allah, ba wai ka yi don mutane ba.
Ba sai ka bayyana wa mutane.
Ba sai ka bayyana ba. Kuma wannan kuɗi da kake fitowa da su ka je ka nuna ka ce mene mene ne, duk ƙarya ce, keja ce kake yi. Daga baya kana zuwa ka anshi kuɗin. Eh, in kuma ƙarya ne, ga Kwaro nan, ka ce za ka taimaka mai. Duk lokacin da ka tashi ka taimaki ɗan dambe, ka bashi kuɗin, kuma in ka bashi wani alhamdu, ya je ya tambaya daga autan ɗan Bunza zuwa su ɗan Aliyu zuwa sauransu. Ba wani ɗan damben da muka mai ajo muka dai tun duk ɗan damben da yake Najeriya, idan muka mai ajo, in hakkin shi nawa ne, in mun bashi mun bashi, ba mu taɓa riƙe mai kuɗin shi ba.
A to ai duniya za ta so, tun da ka ce Kwaro na kusa, aka ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi, ya kamata ai a gayyaci Kwaro a aji ta bakin shi.
To, Kwaro, bismillah. Jama'a, ga Kwaro, kuma za ku ji jawabi ta bakin shi, kuma ba mu za mu koya mai maganan da zai yi ba, shi zai muku bayani akan abin da yake tafiya.
A Kwaro, barka da haka. An wuni lafiya? A kwanakin baya dai mun yi jawabi da kai akan irin wannan dai jawabin ne, amma Allah bai ba mu damar saki ba saboda muna tunanin kama a cece ku ce zai yi yawa. An maka ajo a daidai a ranar nan, ka gaya maka cewa kuɗin nan ba su zo ba. To me ya faru bayan an maka ajo?
Suna hannun ana zuwa.
An baka kuɗi a hannunka?
A'a.
Nawa aka ce ka samu?
₦10,000 ne ɗan Liti ne ba.
10,000 aka baka? Waye baka?
Ɗan Liti.
O, ciyaman ɗan Liti. To baka bincika ciyaman ɗan Litin ko an bashi kuɗin ne ya sai hili, ya sai, tunda ka ce hili aka sai maka, ko ya aka yi?
Ba a sai komai ba, ban ga takardu ba, ban ga komai ba.
Yanzu kuɗin naka yana hannun wa?
Yana hannun ɗan Liti ko
Ko Ali Zuma. Baka san ko kuɗin na hannun a ciyaman ɗan Liti ba ko kuma yana hannun Ali Zuma. To a jama'a, kun ji jawabi daga bakin Kwaro. A da Allah duk wanda yake da nambar Ali Zuma ko kuma na ciyaman ɗan Liti ko kuma na Ɓamɓarewa, sai ya kira ya san me ake ciki. Shi da Kwaro ya ce yana so a tallafa mai saboda an yi ajin da sunansa, kuma har yanzu ya ce shi bai ga kuɗi ba. 10,000 aka ba shi, kuma bai an fito fili an bayyana mutane cewa ya samu ₦250,000. To mun gode, mun gode Kwaro, a duniya za ta ji jawabinka. Yawwa, mun gode Kwaro. Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mun dawo kanka bayan mun gama jin batun abin da Kwaro ya faɗi, wanda kuma ya ce yana neman jama'a da Allah duk mai namban Ali Zuma ko kuma ɗan Liti ya kira shi a tambaye ya aka yi da kuɗinsa. Sannan kuma mun dawo kanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alex.
Zan yi jawabi ne a yanzu yadda ka dawo kaina Aliyu Muhammad Aliyu akan ciyaman ɗan Liti.
Haka.
Ciyaman ɗan Liti, duk duniya tana baka daraja a harkan dambe. Kuma duk wata ƙungiya tana baka respect, tana baka girma akan harkan dambe. Ka riƙe mutuncin kanka akan harkan dambe kuma ka san me kake yi.
Haka.
Saboda a yanzu kukan da Kwaro yake cewa kuɗin nan kai aka turawa. Kuma kuɗin nan mu mun san cewa ba sa wurinka, don in suna wurinka kai ba mutum ba ne mai cin amana.
Haka.
Sannan duk duniya babu wani wata ƙungiya da za ta gayyace ni ta ce min in bar gidana mu je mu yi wani hidimar arziki da ita fiye da kai.
Haka.
Kai nake ganin mutuncinka, ina ganin muna harkar arziki da kai.
Saboda haka duk wani abin farin cikin ya same ka kamar ya same mu ne. Kuma haka kai ma idan ya same ka kamar ya same mu. Saboda haka ina maka fatan alheri.
Kuma ya ci gaba da haƙuri jama'a.
Don Allah a yi ƙoƙari a karɓar ma wannan bawan Allah hakkin shi a bashi. A karɓar mai hakkin shi a bashi. Saboda a yanzu ƙwaro yana gidana, gobe mai yiwuwa yana gidanka, jibi mai yiwuwa yana daidai.
Haka ne.
Amma da ban so in yi magana ba, amma saboda tabo ne da aka yi na fito na yi magana. Sannan jama'a, akwai jawabi da nake so in yi. Akwai dambe da muka sa. Akwai dambe da muka sa a wadda za a yi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Bahagon 'yan sanda da shi da mene dogon shari'a wannan na kudu mai dadan?
Dogon Sharif.
Dogon Sharif. Za a yi dambe da Bahagon 'yan sanda da Dogon Sharif, damben ₦100,000. Sannan akwai dambe tsakanin autan ɗan Bunza da autan na Aisha. Sannan akwai dambe da muka sama Ramadan da shi da Dogo Mai Takwasara, wanda ba ni na sa wannan damben ba, Sardaunan matasa ne, damben ₦200,000. In sun zo, walillahi hamdu, in ba su zo ba ma ya ce zai ɗauki wannan kyauta zai tura wa Ramadan. To in Allah ya Mai Takwasara ya zo, shikenan, duk da dai Mai Takwasaran ma yana nan. Saboda haka iya jawabi na da kenan da zan yi, kuma 'yan kallo ina muku fatan alheri, Allah ya bar zumunci.
Kuma a ci gaba da bibiyan a gidan damben Ɓamɓarewa TV.
Duk wanda yake bibiya, duk wanda yake kallon son kallon damben gidan Ɓamɓarewa da jin labari, ya ringa bin Ɓamɓarewa TV Ko kuma Duniyar Dambe.
ko kuma Duniyar Dambe. To mun gode, ciyaman.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.